Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah Ubangiji ya yaye masa wannan halin da yake ciki ya sauƙaƙa masa. Amin ya Allah, duniyar kenan, kowa da irin tashi ƙaddarar. Haka ne, Allah ya bashi ya ba mu ikon haƙuri da cinye tamu ƙaddarar. Amin. Haka yake, wani lokaci ko kwana baya yi sai ya ringa kiran sunan Aliya. Ayya, wallahi ya matuƙar bani tausayi. Kin ga na manta, ina mai matuƙar baku haƙuri game da abin da ya faru da Kabiru. Wallahi sam abin da samarin unguwa suka yi ba su kyauta ba ko kaɗan. Rashin sani ne shi yasa suka aikata haka, ba komai ai. Allah ba rashin sani a ciki, ganganci ne kawai, ƙuruciya ce. Ba fa yara ba ne, gandara-gandaran samari ne, duk da ban gansu ba. Na ji muryoyinsu. To Allah ya shiryar da su, amin. Wai ina Kabirun ne har yanzu bai fito ba? Bata kai ga ƙarasa maganar ta ba idanuwan da suka sauka a kan Kabir da ke shigowa, da yake tana duba ƙofar shigowa. Kamar mafarki haka ya yi tozali da fuskar Inna Saude a cikin ɗakin Ummu. Da hanzarinsa ya ida ƙarasowa ciki. Inna, Kabiru, Inna ke ce? Ni ce Kabiru, ya kake, ya lafiyar jikinka? Inna, ina Aliya? Kallon Inna yake yayin da Inna ke kallon Ummu. Inna, don Allah ki faɗa min ina Aliya take, tana ina? Ina ta tafi ta bar ni, me yasa ta yi nesa da ni bayan ta san ina matuƙar son ta? Me yasa kowa na tambaya baya bani amsa? Na san da akwai abin da ake ɓoye min. Tabbas akwai abin da ya faru wanda ba a buƙatar na sani. Don Allah innarmu, idan ke ma ba za ki faɗa min ba, ki haɗa ni da Aliya. Na san ita ba za ta ƙi amsa min tambayoyina ba. Ka natsu Kabiru, ka saurare ni. Ka saka jarumta da haƙuri a cikin zuciyarka. Kowa yana tsoron amsa maka tambayoyinka ne domin bai san ta yadda zai amsa maka su ba. Tabbas da akwai abin da ake ɓoye maka kamar yadda tunaninka ya baka, ba ƙarya a ciki. Saude, dakata Aisha, kar ki tsayar da ni, ki bari na ƙarasa maganata. Har tsawon wane lokaci za mu ɗauka ana ɓoye masa gaskiyar abin da ke faruwa ne? Na gaji da wannan ɓoyen, ana cutar da zuciyarsa. Gwara ya san gaskiya kowa ya huta. Duban Kabir ta yi da ke kallon ta ko ƙiftawa baya yi, ta ce ka buɗe kunnuwanka ka saurare ni. Ba dai kana son sanin ina Aliya take ba? Kana son sanin an ɗaura aurenka da Aliya ko a'a? Kana son sanin abin da ya saka ka kwanciya a asibiti sama da wata ɗaya? Kana son jin amsoshin tambayoyin da kowa ta gaza amsa maka su? Gyaɗa kai kawai yake kamar ƙadangare yayin da zuciyarsa ke bugawa a 70. Haka ma Ummu ƙila ma jininta har hawa ya yi. Me Saude ke shirin aikatawa ne ko har ta manta maganganun da suka yi yanzun da ita? Muryar Inna Saude ce ta ratsa kunnuwansu sai da duk suka ɗago suka kalle ta. Jin abin da take cewa. Ina mai matuƙar baka haƙuri Kabiru, domin kuwa mai tsada ta riga mu gidan gaskiya. Ta amsa kiran Ubangijinta. Aliya ta mutu. Aliya ta mutu. Kamar saukar aradu haka wannan kalmar ta dira a cikin kunnuwansa, wanda hakan ya saka sa suman zaune. Ji da ganinsa suka ɗauke na tsawon wani lokaci mai tsayi har hakan ya tsoratar da su Ummu. Ita kanta Ummu da ta ji maganar Inna Saude sai da mamakinta ya cika ta. Jijjiga Kabir take tana kiran sunansa amma baya motsi, idanuwansa sun kafe wurin kallon Inna Saude yayin da numfashinsa ya ɗauke, zuciyarsa ta daina bugawa. Ummu duk ta rikice sai faɗa take yi wa Inna Saude. Inna Saude ita kanta ta tsorata da halin da Kabir ya shiga, amma ba ta jin za ta sare ga abin da take ƙoƙarin aikatawa. Domin hakan ne kawai mafitar da ta rage, shi yasa bata mayar da hankali wurin surutun da Ummu take ba. Burinta kawai Kabir ya farka ba sai an kai shi asibiti ba. Hakan ne zai bata damar kammala aikin da ta fara domin ba ta da isasshen lokaci. Ƙarar da Ummu ta yi tana kiran sunan Kabir ya saka Inna Dije leƙawa domin ta ga abin da ke faruwa. Lokacin da ta ga Kabir a zaune idanuwa a kakkafe, ba ƙaramin farin ciki ba ne Ya cika zuciyarta, addu'a take Allah ya sa mutuwa ya yi, da ta fi kowa farin ciki. Wataƙila har azumi 3 sai ta yi tsabagen murnar haka. Kallon su kawai take suna kelaya mai ruwan sanyi amma ya ƙi motsawa. Ƙanƙara ta ga Inna Saude ta ɗauko ta nufo gurin da Kabir yake, ko meye za su yi da ita oho. Wata irin dariya ce ta zo mata sai da ta yi sauri ta toshe bakinta. Ta ga dariyar ba tsayawa za ta yi ba. Ta juya zuwa ɗakin da tana ƙyalƙyala abarta. Saude, sai da na faɗa miki komi, ba abin da na ɓoye miki, amma duba abin da kika saka min da shi. Na rasa gane ke ɗin masoyiyarmu ce ko maƙiyarmu. Ku da kanku kuka ce mu fita daga rayuwarku kuma muka fita. Don Allah ni ma ina roƙonki ki fita daga rayuwata da ta ɗana. Ba na buƙatar taimakon naki ko kaɗan. Na dogara da Allah, shi ne zai yaye masa. Waɗannan su ne ire-iren maganganun da Ummu ke yi gaba ɗaya, ita ma tana ƙoƙarin fita daga hayyacinta. Ko kula ta Inna Saude ba ta yi ba, ta saka ƙanƙarar a cikin ruwan sanyi. Sai da ta fara narkewa ta ɗaura a sauran a saman ƙirjinsa ta danna ta. Ruwan sanyin kuma ta kelaya masa su tun daga fuskarsa har zuwa ƙirjinsa. Wani irin numfashi da shi kamar wanda rayuwarsa za ta tsaya, a hankali suka ga idanuwansa na ƙyaftawa. Wata irin ajiyar zuciya dukkansu suka sauke ganin ya fara motsi. Dakatawa Ummu ta yi daga ƙoƙarin kiran abbansa da take, ta nufi ɗanta da gudu tana tattaɓa shi tare da tambayar shi yana lafiya. Shiru ya mata yana bin kowa da idanuwa. Kafin magana Muhammad, ina buƙatar jin muryarka da lafiyarka. Ko sunana ne ka kira ka ji? Ganin ya mata shiru yana binta da kallo sa gabanta ya ba da ras. Cikin sanyayyiyar murya mai rauni ta kirayi sunansa a karo na farko a rayuwarta. Kabir. Juyawa ya kalle ta. Hakan ya tabbatar mata yana jin ta. Kalle ni nan Muhammad, ni ce mahaifiyarka. Ni ce ummunka. Ni ce na haife ka, na rene ka har ka girma, don Allah kar ka ce min baka gane ni ba. Ta ƙarasa tana fashewa da kuka. Kallon Ummu kawai yake kamar wani sauna, ya gaza motsa haƙoransa ballantana harshensa. Cikin kuka Ummu ta ce, ba wai ina jayayya da hukuncin Ubangiji ba ne ko ban yarda da ƙaddara ba. Amma na yi da na sanin shigowar Aliya a cikin rayuwarka. Na yi da na sanin haɗuwarka da ita, ina ma a ce ana iya mayar da hannun agogo baya. Da na goge haɗuwarka da ita na har abada. Cikin zafi-zafi Inna Saude ta ce, kamar yadda kika ce da ana mayar da hannun agogo baya, Da haɗuwarsa da waccan 'yar iskar matarsa Maryama za ki goge, ba Aliya ba. Domin ita ce sanadiyya kuma ummul aba'isin duk wani hali da ɗanki yake ciki. Ko kaɗan Aliya ba ta da laifi, domin ba ita ce ta ce tana son sa ba, shi ne ya gani ya ce yana so. Yanzu haka abin a bincika ko kaɗan na san babu soyayyarsa a zuciyar mai tsada. Amma ya bar ta da tabon da har abada ba za ta manta da shi a rayuwarta ba. Gaya min, da shi da ita waye ya kamata ya yi da na sanin haɗuwa da wani a rayuwarsa? Ko an ce miki ban san labarin soyayyar Kabir da Asma'u ba da kuma aurensa da Maryama? Ki sani komi na sani. Dama haka ɗanki yake rayuwa kamar sauna a gidansu. Ya isa Saude. Ummu ta faɗa cikin wata irin gigitacciyar tsawa wacce ta saka Inna Saude ta yi shiru ba tare da ta shirya ba. Ya isa haka. Kin zo kin yi abin da ya kawo ki. Kin haukata min yaro. Kin faɗi duk abin da kike son faɗa. Kuma na saurara. Ya isa haka. Dan Allah, dan darajar ma'aikinsa ina roƙonki. A domin su ki fita ki bar min gidana. Ba na buƙatar ƙara ganin ki har abada. Cikin sauri Inna Saude ta kalli Ummu, dan Allah na ce ki fita. Kallon da Inna Saude ta yi na wani lokaci sannan ta fara tafiya. Durƙushe Ummu take idanuwanta a rufe, ko fuskar Inna Saude ba ta son gani. Tafiya Inna Saude take cikin sanyin jiki. Har ta ɗauki ƙafarta ɗaya ta fita waje. Ta ɗaga ɗayar bata aje ba, muryarsa ta sauka a cikin kunnuwansu. Kamar tsawa, wanda hakan ya saka Ummu buɗe idanuwanta ba tare da ta shirya ba. Haka ma Inna Saude ta mayar da ƙafar tare da juyowa tana kallon sa. Mafarki nake ko kunnuwana ne suka ji min ba daidai ba? Da gaske ne Aliya ta mutu? Hanne Kamar dai yadda kika ji na faɗa miki tun a baya. Aiki akan wannan yarinyar ko kaɗan ba zai yiwu ba. Ko da kuwa a ce an samu ko da 'yar ƙanƙanuwar dama ce a kanta, aka aikatar da aikin a kanta, ina mai faɗa miki gaskiya ba zai yiwu ko kwana 10 a cikinta ba. Don haka idan kika ce a yi aikin za a yi. Za mu yi ta jiran damar har a samu, amma asarar kuɗinki ne kawai za ki yi. Shiru Hanne ta rasa abin da za ta ce. Kina ji na? Eh, ina jin ka boka. Kin yi shiru ba ki ce komi ba. Na rasa abin cewa ne boka. Yanzu meye mafita? Mafitar ita ce ki bar batunta gabaki ɗaya. Aikin gaba ɗaya a mayar da shi kan yaron. Kana ganin hakan ya wadatar? Eh, sosai ma. Amma ko shi aiki a kansa ba abu ne mai sauƙi ba, sam baya wasa da addu'a. Sannan kuma ana yi masa. Amma wannan ba abin damuwa ba ne tunda har muna tare da mahaifiyarsa. Ki zo gobe da safe zan baki wasu abubuwa ki kai waɗanda matuƙar ta yi amfani da su yanda na ce mata zan samu damar gudanar da aikina a kansa. To bokana, maganina mai share kukana, Hanne kenan. Da akwai sharaɗi a wannan aikin. Wane sharaɗi ne boka? Sharaɗin shi ne kar ku yarda idan aiki ya ci ku ce za ku tursasa sa sai ya saki matarsa. Domin hakan sam ba zai yiwu ba. Saboda me boka? Na yi ƙwaƙƙwaran bincike a kan hakan. Matuƙar kuka ce za ku aikata hakan to ku sani duk aikin da ke jikinsa zai warware. Zamanta a kusa da shi shine tasiri da ƙarfin sihirin. Idan har ta tafi asirin ma zai tafi. Idan igiyar aurensu ta karye asirin ma zai karye. Don haka ku kula sosai. Bayan boka ya kashe wayar, Hanne ta ji jigum na wani lokaci kafin ta miƙe tana cewa wata sabuwa. Wannan shi ake kira zama da kishiya dole. Kabir, tun lokacin da Ummu ta fara da na sanin shigowar Aliya a rayuwarsu, ƙwaƙwalwarsa ta dawo aiki sakamakon ambatar sunan Aliya da ta yi. Aliya, wannan shi ne sunan da direct ya shiga cikin kansa da ƙwaƙwalwarsa. Ya ratsa zuciyarsa da kuma harshensa. Jujjuya kansa ya dinga yi sosai sai da ya saka hannuwansa ya dafe shi ba tare da su Ummu sun lura da halin da yake ciki ba. Aliya, ya furta sunan a rarrabe ba tare da sauti ya fita ba, da ƙyar ma ya ɗaga harshensa ya furta sunan. Sannu a hankali kamar walƙiya ƙwaƙwalwarsa ta fara tariyo masa rayuwarsa tun yana ƙarami har zuwa haɗuwarsa da Aliya da kuma daren ɗaurin aurensu wanda bai san abin da ya faru ba. Sai farkawar da ya yi ya gansa a asibiti da kuma duk abin da ya faru har zuwa wannan lokacin. Kalma ɗaya ce ke yawo a cikin kansa mai matuƙar amo wanda yake ji kamar a mafarki: Aliya ta mutu. Yana zuwa ƙarshen tunaninsa ya riski kansa da tambayar gaskiyar abin da kunnuwansa suka jiye masa. Masu sauraro, ƙarin abin mamaki a cikin wannan tunanin da Kabir ya yi, babu Asma'u a cikin shi, babu haɗuwarsa da Maryama da kuma aurensu. Kai ne? Ka yi magana Muhammad. Ko kai ne ka yi magana Muhammad, ko kunnuwana ne suke jiyo min hakan? Tambaya nake, da gaske Aliya ba ta raye? Wani sanyi ne ya ziyarci Ummu. Tabbas babu shakka Kabir ɗinta ne ya yi magana. Yana cikin hayyacinsa, ba abin da ya same shi. Ka ga Muhammad, ka saurare ni ka ji. Cikin ɗaga murya ya ce, "I don't want to hear anything Ummu. Amsar tambayata kawai nake da buƙata. Da gaske ne?" Cikin hanzari Ummu ta dakatar da ita, "Dakata Saude. Wa ya sa ki a ciki? Wai ba na gama ki da Allah ki bar gidan nan ba? Me yasa kika fiye naci ne? Ko so kike sai kin ga gawarsa sannan za ki fita? Ni na rasa gane wannan abun da me yayi kama. Wannan wace irin masifa ce?" Dakatar da Ummu shi ma Kabiru ya, "Dakata Ummu. Matuƙar kika ƙara dakatar da ita daga bayyanuwar gaskiyar da kuka ƙi bayyana min, za ki ɗauki gawata a nan gurin yanzun nan." Cikin tashin hankali Ummu ta zaro idanuwa tana kallon ɗan nata abin soyuwa a gare ta. A cikin zuciya Inna Saude take cewa ina ma a ce gaskiyar ce zan faɗa maka Kabiru. Ina ma a ce ba ƙarya zan sharara maka ba. Ka yi haƙuri ka gafarce ni. Wannan ita ce hanyar da nake ganin cewa zan ceci rayuwarka da ita. Ita ce kaɗai hanyar da zan bi domin na cire maka kwaɗayi da burin mallakar Aliya a matsayin matarka, duk da na san ba zan iya cire ta gabaki ɗaya a rayuwarka ba.
Ina sauraron ki Inna, ki faɗa min gaskiya. Kar ki ɓoye min komai, rashin sanin gaskiya shine abin da zai fi cutar da ni da rayuwata. Cikin dakiya Inna Saude ta ce, ba zan maka ƙarya ba kuma ba zan ɓoye maka gaskiya ba, da gaske ne Aliya ta mutu. Sam ba ta cikin wannan duniyar, ta yi nisan da duk son da muke mata ba za mu iya cin mata ba. Ka yarda ko kar ka yarda, wannan gaskiyar ba za ta sauya ba. Wani irin mashi na wuta Kabir ya ji ya soke shi a zuciyarsa, wanda ya saka shi runtse idanuwansa da ƙarfi. Matsanancin zafi yake ji a ƙirjinsa wanda ba zai iya misalta shi ba. Yayin da yake jin wani irin ƙunci ya lulluɓe rayuwarsa. Duniya ta yi masa duhu baƙi ƙirin. Kana tambayar dalilin kwanciyarka asibiti na dogon lokaci? To wannan shi ne dalilin. Kana ji a jikinka akwai abin da ya faru wanda ake ɓoye ma? To shi ne wannan. Ba mai amsa maka tambayoyinka akan Aliya. Wannan shi ne dalilin da ya sa hakan. Kana da tambayoyi da dama a zuciyarka. Wannan shi ne duka amsarsu. Ɗimauta da saukar da maganar ta yi maka a kai tsaye ya saka ka a doguwar jinyar da ba wanda ya saka ran cewa za ka tashi. Tsoron sake rasa ka a karo na biyu shi ne dalilin da ya sa kowa ya kasa baka amsar tambayoyinka. Jan numfashi ta sannan ta ci gaba da cewa, ba ni da isasshen lokaci. Idan ka shirya rayuwa a domin ka, ahalinka da kuma Aliya, ka zo inda nake, akwai wasiyar da ta bar maka ta ce na baka. Idan kuma ka shirya bin ta, bi ma'ana ka shirya ba wa baƙin ciki da damuwa dama a zuciyarka da rayuwarka, to Allah ya tsare hanya, domin a ƙarshe dai mutuwa ce sakamakon hakan. Amma ina mai baƙin cikin sanar da kai cewa ko ka mutu bai zama dole ka haɗu da ita ba. Ko kun haɗu bai zama lallai ku zama miji da mata a aljanna ba. Ba ka san adadin dubban shekarun da za ka kwashe a cikin ƙasa ba. Ka yi haƙuri ka rayu. Ka mata addu'a, ka yi ayyukan alkhairi, wataƙila sakamakon hakan Allah ya sada ka da ita a Darussalam. Tabbas kowa ya sani Aliya ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.